Brethren, we are thankful to God for yet another opportunity the Lord has given to us to share together, even from His Word.
‘Yan uwa, mun gode wa Ubangiji domin ya kasance tare da mu kuma muna tare, muna so mu tattauna maganar Ubangiji tare.
Before we continue tonight, we want us to pray together.
Kafin mu ci gaba yau za mu yi addu'a tare.
So we please want to say, close your eyes and let us pray.
Muna so mu ce ku daure ku rufe idanunku domin mu yi addu'a.
Father, we thank you because you are faithful.
Mun gode maka ya Uba domin kai mai ban gaskiya ne.
Thank you for this moment.
Mun gode domin wannan lokaci.
Help us as we go through your word.
Ka taimake mu da za mu karanta maganarka.
Illuminate our hearts.
Ka shiga cikin zuciyarmu.
And let your name be glorified forever.
Sunanka ya samu ɗaukaka har abada.
In Jesus' name we pray.
Cikin sunan Yesu muka yi addu'a.
Amen.
Amin.
We welcome you into the class of the disciples.
Mun sake marabtar ku wato aji na almajirai.
Last week, we promised that we are coming today and that when we come, we are going to be looking into factors responsible for the fall of family altars.
Satin da wuce mun faɗa mana cewa idan muka sake dawowa yau za mu faɗa abubuwan wato wanda suke sa bagadi na iyali ke faɗuwa.
There are factors responsible for fall of family prayer altars.
Akwai abubuwan da suke sa bagadi na iyali take faɗuwa.
And these are some of the things we want to look into.
Abubuwan da muke so mu duba kenan a yau.
If we carefully study some families,
Idan muka yi bincike sosai akan wasu iyali,
you realize that it is either there is nothing like prayers in some homes,
za mu iya gane cewa kamar ƙila ma babu wata addu'a a wani iyali da ake.
or in some homes their prayer life is somehow fluctuative, is coming up today, coming going down tomorrow.
Wato kuma idan muka sake duba za mu ga cewa wasu iyalin fa a bagadin addu'a nasu yana tashi yau ya tashi gobe ya faɗi jibi haka yake.
And there are families where they actually come to pray, but their own family prayer is like a battleground. That is where the father expresses anger to the wife. That is where the wife knows that the children offended her. So when they come down to pray together, it is time to fight.
Wani kuma bagadi na iyalin ya zama kaman fagen faɗa, wato inda ba uba yake so ya nuna haushinsa akan iyalin.
And sometimes it is a place where they use the word of God to pass message to each other.
A wani lokaci Wani kuma a gurin kuma ya kamata cewa wanda za a karanta littafi mai tsarki ne domin a ƙarfafa duka 'yan uwa.
So Satan has successfully turned the purpose, the essence of family prayers in some families. He turned it up and down, upside down.
Wato za mu ga cewa wani iyalan wato shaiɗan ya riga ya juya da dalilin bagadi na addu'a.
Where some things you have been suspecting, maybe you have been suspecting your wife, she's doing certain things that are not right, or your children doing certain things that are not right, or the children suspecting their father of a certain behavior that are not right, and you believe, don't worry, I know where to catch that day. When we get to the place of family prayer today, say I'm the one to preach. That is where he will go and look for one verse that will help him say what the father is saying, doing indirectly, believing that that is the altar where he can pass his message.
A taƙaice wato yawancin iyalin bagadi da muke samu na yanzu inda uba zai ce ku rabu da shi, ɗa zai ce ai zan kama shi ne. Ya yi in mutum ya je wanda yake wa'azi yaran nan zai samu domin ya menene ya kama shi ba.
All these are satanic. That is not the purpose, that's not the essence of coming together to pray as a family.
Duk wannan daga shaiɗan nan, wannan ba dalilin ne na bagadi na iyali ba wanda ya kamata mu zo mu yi addu'a kai.
We must know that the family altar is not just a physical space.
Ya kamata mu gane cewa bagadi na iyali ba abu ne na fuska kawai ba.
It is a spiritual practice that draws family members closer to God and closer to one another.
Ayyuka na ruhaniya ne wanda yake kawo wato juna tare.
It is not supposed to be seen as a battleground.
Bai kamata a gan shi kamar a filin yaƙi ba.
It is not supposed to be seen as a place where we now indirectly pass insults to each other.
Bai kamata a ce guri ne wanda za mu yi zagin juna tare ba.
In biblical times,
A cikin littafi mai tsarki,
we see that altar usually is a raised platform or structure used for worship, for prayers, and for scriptures.
Za mu ga bagadi abu ne wanda aka mika shi wanda domin a yin sujada tare ko kuma mika wata hadaya.
Or sacrifice. A place where we commune with God.
Gurin da muke saduwa da Ubangiji, Guri ne na musamman.
So it is a peculiar place. It is usually higher than the normal ground.
Yana zama wato guri da ya fi haka nan guri kamar guri haka.
Yes, it's a raised platform.
Wato guri ne wanda aka ɗaga shi aka fifita shi.
And it is known by everyone that it is used. It has purpose.
Kuma kowa ya sani cewa yana da dalili da kuma aikinsa.
That is used usually for worship,
Don ana yin amfani da shi domin sujada,
It's used usually for sacrifice
ana yin amfani da shi domin hadaya,
and for communion with Supreme Being, with God.
Da kuma saduwa da mai iko duka da Allah kenan.
And normally these structures or these altars are built with stones.
Yawancin irin bagaden nan ana gina su da dutse, duwatsu,
Are with stones.
Da duwatsu.
And they serve as physical representation of the connection between man and God.
Yana nuna dalilin saduwar Ubangiji da mutum.
So if you have this understanding,
Idan kuna da wannan ganewar,
you will know that the altar is not where, the place of prayer is not where you just come and you believe you can do anything.
Za mu gane cewa wato bagadi na iyali ba guri da za mu zo mu yi duk abin da muke so ba.
You are coming to worship the Lord.
Muna zuwa domin mu bauta wa Ubangiji.
You are coming to make sacrifice unto God.
Muna zuwa domin mu miƙa hadaya ga Ubangiji.
You are coming to acknowledge the presence of God in that home.
Muna zuwa domin mu samu haikalin Allah a wannan guri.
So it is a place that calls for all seriousness.
Guri ne wanda ya kamata mu zo da nutsuwa sosai.
Okay, let us ask certain question.
Mu tambayi wata tambaya nan.
Why are altars built higher?
Me yasa ake gina bagadi sama?
And why are they built with stones?
Me kuma yasa ake gina su da duwatsu?
Let us look at some of these questions and let's attempt to answer them.
Mu duba abubuwa irin wannan, mu kuma amsa wannan tambayoyi.
Number one reason why altars are built higher,
Dalili ɗaya wanda ake gina bagadi sama,
it is for the purpose of visibility.
Wato domin iya gani ne.
When altars are higher, they become more visible to everybody.
Idan bagadi an tashe ta tsaye, mutane za su ga gani.
It is usually a public declaration of one's faith in the God he serves.
Yawanci wato bayyanawa bangaskiyar mutum ga Allahn da muke bauta ne.
In other words, your place of prayer is not supposed to be obscure.
A wata hanya, Wato gurin addu'arka bai kamata ya zama ɓoye ba.
It should be something, your relationship with your God is something that people must know. This is a Christian.
Wato zumuncinka da Allah abu ne wanda ya kamata mutane su sani cewa wannan Kirista ne mutum.
You don't serve God in, you say you are a Christian, you are hiding that identity. I don't want people to know. I don't want, why?
Bai kamata ce kana bauta wa Allah a cikin bagadi kuma kana cewa kai kana bauta Allah baka so wancan ya sani, baka so wannan ya sani ba.
No.
No, wannan bai kamata ba.
So today we have raised many things above our spiritual connection with God.
Yau mun bayyana abubuwa masu yawa a game da wato haɗin kanmu da Ubangiji.
Many of us do not want people to know us with the God we serve.
Yawancinmu wasu ba sa son mutane su san mu da Allah da muke bauta.
In your home, there is no prayer. There is no coming together to pray.
A gidanku babu zuwa tare domin yin addu'a.
In the Hausa saying,
A cikin in the Hausa's proverb,
they will say, "Takai takai, gobaran bera."
That one you will interpret it to you.
Okay. Now, what I mean by that is this.
Abin da nake batu a kai shine
A situation where family wake up in the morning
yanayin da mutane iyali suke tashi daga gida,
and everybody just go his own way.
Kowa ya tafi hanyarsa.
Or in the evening when you all come together to the house,
Ko kuma da yamma idan mun dawo,
there is no time that you come together to say, "Oh God, we thank you. God, we thank you. God, we thank you."
Babu wani lokacin da za mu haɗa kai mu ce, "Ubangiji mun gode, Ubangiji mun gode."
This one just go and sleep in the parlor, that one sleep in the room, another one sleep in the kitchen. Everybody just sleep anywhere.
Wani ya kwana a falo, wani ya kwana a kicin, wani ya kwana a cikin ɗaka, kowa ya wawwatse ya tafi.
It is not a good representation of a Christian family.
Ba bayyanuwa ce mai kyau ta Kristan a iyalin Krista ba.
We must know our God.
Dole mu san Ubangiji.
Joshua said, "As for me and my house," in other words, he must, before he made that statement,
Joshua ya ce, "Amma ni da gidana," a wata hanya kama kafin ya faɗi wannan kalma,
he had caused his family to know God.
Ya riga ya san ya sa iyalinsa su san Ubangiji.
He was not just saying what he wanted to start doing.
Ba wai yana faɗa abin da yake so ya fara yi bane a daidai wani lokaci.
Rather, he was saying what had been practicable in his family.
Yana faɗa abin da ake aikatawa ne a cikin iyalinsa.
Every one of you can choose whatever you want to serve.
Ya ce dukan ku za ku zaɓi abin da kuke so ku bautawa.
If you feel you don't want to agree with the God I'm talking to you about, go ahead and choose whatever you want to serve.
Idan kuka ji cewa ba kwa so ku gamsu da Allah da nake bayyana muku.
But as for me and my house, in other words, I have this assurance that my family know God.
Amma ni da gidana, a wata hanya, ina da wannan tabbaci cewa iyalaina sun san Ubangiji.
I have this assurance that my family will not run back from God.
Ina da wannan tabbaci cewa iyalina ba za su dawo ba daga bin Allah.
I have this assurance that nothing will stop my family from serving the true God.
Ina da wannan tabbaci ba abin da zai hana iyalina daga bautawa Allah mai gaskiya.
As for me and my house, we will serve the Lord.
A gani da iyalina za mu bauta Ubangiji.
It is a shame today
Abun kunya ne yau
that some of us are even preachers of the word,
yawancinmu wato mu masu yin wa'azin bishara ne,
but our children are far from the Bible.
amma ‘ya'yanmu sun yi nisa daga cikin littafin mai tsarki.
The life they are living outside does not represent Christ.
Rayuwar da suke a waje bai nuna Kiristi ba.
What they are doing does not represent Christ.
Abin da suke bai bayyana Kiristi ba.
They are ashamed to the family.
Su wato masu kawo kunya ne ga iyalin.
It is my prayers that whoever, whichever family is passing through this today,
Addu'a ta ce duk iyalin da suke fuskantar wannan yau,
God will intervene.
Allah zai ɗau shugabanci.
He will touch the heart of those children
Zai taɓa rayuwar wannan ‘ya'ya ya sake dawo da su gida.
and return them back home. Your work is not complete
Aikinka bai gama cika daidai ba
if you are preaching to the whole world, but your message has no impact on your home.
idan kana wa duniya wa'azi, amma wa'azinka baya bayyana cikin iyalinka.
We must start our work from home.
Dole mu fara ayyukanmu daga gida.
Your Jerusalem, your first point of touch is your home.
Urshalimanka ita ce gidanka.
You must start the knowledge of your God, making the knowledge of your God known from your home.
Dole ka fara bayyana hikimar Allah daga gidanka.
If you are a preacher, your message has no power over your home. Oh, you need to go back to God.
Idan kai mai wa'azin bishara ne kuma bishara ka ba ta nuna daga gida, ya kamata ka koma gida tukun.
The Lord will help us.
Allah ya taimake mu.
In the name of Jesus Christ.
A cikin sunan Yesu Kristi.
In the name of Jesus Christ.
A cikin sunan Yesu Kristi.
Quickly, you can write this down so you can read. Joshua chapter 8.
Mu rubuta wannan Joshua Sura 9.
Joshua chapter 8,
Joshua Sura 8,
verse 30 to 35. Write it down so you can read.
30 zuwa 35, mu rubuta domin mu karanta a gida.
So we must work on our altar.
Dole mu yi aiki akan bagadai namu.
Why are altars built with stones?
Me yasa ake gina bagadi da duwatsu?
They are built with stone for the purpose of durability.
Ana gina su da duwatsu domin su yi ƙarfi.
Stones are used because of their ability to endure
Ana yin amfani da duwatsu domin ikonsu na jurewa,
and their ability to resist decay.
kuma da ikonsu na rashin riɓewa.
So the altar will remain firm
Wato bagadi za ta iya tsayawa daram, za kuma ta jimre.
and will endure. What are the instruments you have used to build your family altar?
Wanne irin kayan aiki kake amfani da shi domin ka gina bagadi na iyalinka?
Hatred,
Wato jin haushi, faɗa, jin haushi,
fight, anger, abusive words,
da kuma yin ba'a,
lack of regard for anybody in the family.
rashin girmama kowa a cikin iyali.
Say, "All of you come here."
Ce dukanku dukanku ku zauna, dukanku ku zauna.
Hey, sit down there. That is not how to do it.
Ba haka ya kamata a yi shi ba.
You want to bring people to serve God,
Kana so ka kawo mutane su bauta Allah.
and those are the approaches.
Wato wannan shine hanyar da muke amfani da shi.
Very, very wrong.
Wannan abu mara kyau ne.
You must use the instruments that endures,
Dole mu yi amfani da kayan aikin da za su iya daurewa.
instruments that will help.
Kayan ayyukan da za su taimaka.
May the Lord help us in Jesus' name.
Allah ya taimake mu cikin sunan Yesu.
Write down Exodus 20:25
Fitowa Sura 20 aya 25
and Deuteronomy 27, 5 and 6.
Da kuma Maimaita Shari'a Sura ashirin da bakwai aya 5 zuwa 6.
Now, quickly before we stop for today, let us look at three important factors
Kafin mu dakata a yau da sauri sauri, mu duba abubuwa masu muhimmanci guda uku
that are responsible for the fall of family altar.
wanda suke kawo faɗuwar bagadin iyali.
And when we talk of fall of family altar,
Idan muna magana akan faɗuwa na bagadin iyali,
we are talking of families where altar had existed.
muna magana akan gurin da ake da bagadin iyali a da.
And suddenly this altar is falling down.
Nan take kuma wannan bagadi ta faɗi.
What is it that is responsible for that?
Me ya kawo wannan?
Number one, some of these families lack spiritual leadership.
Na ɗaya, wato wannan iyali suna rasa shugabancin ruhaniya.
Where parents, either the father or the mother,
Inda iyaye ko uba ko kuma uwa ko kuma masu lura da iyali
or the guardian, have neglected their spiritual leadership.
suka ƙi wato aikinsu na ruhaniya.
In other words, they are not doing it right.
A yanda muke nufi cewa ba sa yin sa daidai.
Sometimes the children will even be saying, "Daddy, let us go and pray." Say, "You can go and meet your mommy. You people should be praying. I'm coming."
Gurin da idan yara ma sun ce, "Ya baba, mu je mu yi addu'a," ka ce, "Ku je ku samu maman ku kai addu'a."
"Mommy, let us go. It is prayer time." Hey, go. Your father is in the parlor. Go and meet him. Let me settle your food.
"Mama, ku zo mu yi addu'a," sai ta ce, "Ku je ku samu baban ku ku karɓi addu'a, bari in yi muku abinci."
You allow things that are not relevant to take away the time of prayers from you.
Mun bar abin da ba su da muhimmanci su ɗauke lokacin addu'a daga gare mu.
If that is what you do, it's a matter of time. You are going to crumble and kill that altar of prayer.
Inda abin da muke kenan, za mu yi rarrafe mu kwaɗe kuma mu kashe wannan bagadi na addu'a.
And so we must work on that.
Ta wajen haka ya kamata dole mu yi aiki akan wannan.
When it is time to pray,
Idan lokacin addu'a ya yi,
our children must see it in us that we take it with all seriousness.
‘ya'yanmu dole su gane cewa mun ɗauki wannan abin tare da muhimmanci.
They must understand that we are committed to that reality
Dole su gane cewa mun ɗau wannan abin da muhimmanci, kuma muna yin sa da dukan zuciyarmu.
and we are doing it with all our heart. That is number one.
Na ɗaya kenan.
Write it down, 1 Corinthians 16.
Mu rubuta Korintiyawa ta ɗaya Sura 16.
Read verse 13 and 14.
Mu karanta aya 14 zuwa
And Hebrews 13
17 da kuma Ibraniyawa Sura sha uku aya 17.
and verse 17. Number two, busy schedules and priorities.
Na biyu, Wato kawo ayyuka da kuma
We give attention to many things at the same time.
Muna baiwa hankalinmu zuwa abubuwa da yawa.
So much that we have no time for prayer.
Ta wajen cewa mun kasa samun lokacin addu'a.
That will not help the family altar.
Wannan ba zai taimaki bagadi na iyali ba.
No matter how busy your schedules, no matter how tight your schedules are, let the time of prayers be known.
Duk ayyukanka, Bare lokacin addu'a mu san shi.
And give it all the attention it deserves at the right time.
Mu ba shi wannan lokacin da ya cancanta.
Special education taught us that
Wato masu ilimi sun koya mana cewa
children learn by imitation.
Wato yara suna koya ta wajen koyi,
So whatever you are doing,
ta wajen bi duk abubuwan da kake bi, kake yi.
your children watch you and they will try to do exactly what you are doing or somehow improve on what you are doing to do more than you do.
‘Ya'yanka suna kallon ka, suna so su yi duk abubuwan da kake yi daidai, ko kuma su ci gaba da yin ƙoƙari abin da kake su fi ka.
That is why we must be careful as parents
Da haka ya kamata mu kiyaye a matsayinmu na iyali, iyaye.
so that we don't destroy the spiritual structure of our family.
Domin kada mu lalata ruhaniyar iyalinmu.
Let's give attention to spiritual issues
Mu ba wa lokacinmu ga aikin abubuwan ruhaniya, mu yi shi daidai kuma zai zama mana da kyau.
and do it right. It shall be well with us. Write it down. Matthew 6:33,
Matthew Sura 6 aya 33, Luka Sura 10 aya 38 zuwa 42.
Luke 10:38 to 42. Number four, destroyers of family altar. Number three,
Na uku, wato abin da yake faɗar da bagadin iyali.
Technological distraction.
Wato ayyukan kayan nasara.
Yes, na'urar nasara.
Ok, na'urin nasara.
Yes, technological distraction.
Na'uru na nasara.
Now, before the advent of these phones,
A yanzu, kafin zuwan wannan wayoyi, manyan wayoyi, Muna da talabijin.
we have the television. Some of us are too overconnected to our television.
Yawancinmu mun haɗa kai da talabijin sosai.
We have seen people that once they are playing football,
Mun ga mutanen da idan fa ana yin buga ball,
in fact, if it's even a pastor
ko pastor ne ma,
and football is fixed for Sunday morning,
idan an sa ball a ranar Ladi,
some pastors will assign the church activity for that Sunday service to another person. He will sit in the house and watch football.
Yawancin pastor za su, irin waɗannan pastor za su miƙa ayyukan a church ga wani pastor, ga wani mutum, su zauna a gaban talabijin.
Such pastor, such pastor, Such pastor, if you know God, if you have reverence for God,
Irin wannan pastor, in ka san Allah, idan kana da ba wa Allah muhimmanci,
if you have honor for your caller,
idan kana girmama mai kiranka,
you will not drop his work
ba za ka ba aikinsa ba,
and sit down watching ball.
ka kuma zauna kana kallon ƙwallo.
When I was in a place far in Taraba State many years back,
A lokacin da nake Taraba a can nisa wani shekaru da yawa, muna da wata matsala da polisawa
we had an issue with the police because of a convert that joined the church.
Saboda wani wanda ya dawo zuwa ga church,
He accepted Christianity and joined the church.
ya karɓi Kiristi kuma ya haɗa hannu da ikkilisiya.
And so he was in the service that day, and I think his father now went and reported in the police station.
Yana cikin church sai babansa ya kai shi ƙara zuwa ga ofishin 'yan sanda.
And the oga of the police wrote me a paper, small paper he wrote there. He said, "Pastor, report in the station now."
Sai ya rubuto a cikin wata ƙaramar takarda ya ce, "Fasto, ka zo ka ofishin 'yan sanda yanzu."
I was much younger than this then.
Lokacin nan da ban kai haka girma ba.
All I did was I turned the same paper, the back of the same paper,
Abin da na yi, sai na rubuta, na juya wannan bayan paper.
And I wrote, "I cannot report to your station now.
Na rubuta masa.
I am in the presence of God."
Sai na rubuta na ce ba zan zo ni wannan ofishin 'yan sanda naku ba, ina cikin haikalin Ubangiji.
And I gave the paper to the same person he sent.
Sai na ba wannan mutumin da ya rubuto.
But they said they wanted to go with the man.
Da sun ce suna so su tafi tare da mutumin.
I told the man, I said, "Don't worry, just go with them."
Sai na ce kada ku damu, ku tafi tare da shi.
And he went with them.
Ya tafi.
Before the close of the service and I got to the station, they have taken him to the headquarters, to the local government. They have taken him straight to prison on Sunday.
Kafin na je ne ai sun tafi da shi har sun kai shi ya kwata kuma sun tafi da shi cikin kurkuku a ranar Ladi.
This thing I'm talking about happened in Taraba.
Abin da nake faɗa nan ya faru a Taraba.
I went to Wukari then.
Na tafi Wukari a wancan lokaci.
I went to the prison.
Sai na tafi cikin kurkuku.
The man told me, he said, We don't release people like that."
Mutumin ya gaya mun Ya ce ba ma shikan mutane haka.
I went to the palace
Sai na tafi gidan sarki, fadar sarki.
and I met the chief
Sai na samu sarkin wanda ya mutu yanzu.
then, who is late now. I told him the story.
Na gaya masa labarin.
He sent somebody there. He said, "Release that man to him now."
Ya gaya musu cewa ya tura saƙo ya ce ku saki wannan mutumin yanzu.
That's the first time I had the privilege of entering inside prison and I saw terrible things.
A wannan lokaci ne na samu damar shiga cikin kurkuku, na ga mugun abu a cikin gurin.
I met him, I picked him by his hand. I said, "Let us go."
Na gan shi, na kamo shi da hannu, na ce mu tafi.
What am I saying?
Me nake cewa?
We must know the God that we serve.
Dole mu san Allah da muke bauta.
Maybe if I had followed them that day and leave the service,
Idan da na bisa a wannan rana na bar sujada,
maybe myself and the man would have been the two of us would go to prison.
Da dukan mu kila an kulle mu cikin prison.
But I stayed with God.
A kurkuku.
I did God work. I finished the service
Amma na tsaya da Ubangiji na gama a sujada Kafin na tafi gurin ofishin.
before I went to the station. I went to the prison and I brought the man back that same day.
Na je ni zuwa cikin kurkuku na fito da wannan mutumin a wannan rana.
This man I'm talking about, he later joined the ministry.
Wannan mutumin da nake faɗa.
He became a district pastor before me.
Mutumin nan har ya zo ya haɗa Kano ya zama fasto, ya zama district pastor kafin ni.
That is God for you.
Allah kenan ga gare ku.
So what am I talking about?
Me nake nufi?
Let us acknowledge God as God.
Bari mu san Allah a matsayin Allah.
Stop playing down on God's work, God's activity because of man.
Mu bar yin wasa da wato aikin Ubangiji saboda mutum.
Present this God to your family members.
Ka bayyana wannan Allah ga membobin iyalinka.
Let them know him, let them hold him, let them serve him.
Bari san shi, su riƙe shi kuma su bauta masa.
And it shall be well with us.
Haka kuma zai zama mana da kyau.
Let us run away from distraction, either by television or by phone or by anything. We should stop it.
Mu kau da kanmu da wato abin da zai kau da hankalinmu daga talabijin ko kuma su waya.
Give God his own time,
Bawa Allah lokacin shi, sai haka ya zama mana mai kyau.
and it shall be well with us. We want to stop here because of our time.
A nan za mu tsaya saboda lokacinmu.
May God bless you.
Allah ya albarkace ku.
We hope to be with you this same time next Saturday.
Muna begen mu sake kasance tare da ku. A daidai wannan lokaci a Asabar mai zuwa, kafin wannan lokaci, idan baka baiwa Kristi rayuwanka ba, na sake bayyana Kristi gare ka yau.
But before then, if you have not given your life to Christ, I represent Christ to you today. Give him your heart, give him your life, and it shall be well with you.
Ka ba shi zuciyanka, ka ba shi rayuwanka, zai kuma zama maka da kyau.
Let us pray.
Bari mu yi addu'a.
Thank you, Father, for hitherto you have helped us. Let your word continue to grow in the heart of men. Cause us all, Lord, to know you, to hold on to you, and Lord, to continue in your service until we shall see you face to face.
Amen.
Be magnified.
Amen.
Be with us as we retire to bed tonight.
Amen.
Much that tomorrow we have more cause to praise you.
Amen.
In Jesus' name we have prayed.
Amen.
Amen.
Amin.
God bless you and have a beautiful night rest.
Allah ya yi muku albarka. Ku samu dare mai kyau.